Farra, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Farra. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda wa za ki kai ma abincin nan a tire. Wani kallo Farra ta mata yau, she is not in the mood to fight. Hakan yasa ta yi shiru, bata ce mata ƙala ba. Dan murmushi Laila ta yi cikin tsananin son ta gumama Farra, ta nuna plate ɗin shi ta ce, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Oh, Zain za ki kai mawa? Aiko gaskiya ya kamata ki kai mishi. He is so hungry. Bai daɗe da ƙarar da ɗan abincin cikin nashi a kaina ba. Kuma kin san baya wani iya cin abinci sosai. Ta ƙarashe magana tana murmushi ganin yadda Farra ke kallonta. Ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Asha Farra, anya za ki iya da Zain ɗin nan kuwa da kika aura? Kin san tun daga gym yake ci yake sexing ɗina har ma zuwa gadon shi a bedroom ɗin shi. Your husband is a best." Laila! Farran ta kira sunanta a zafafe, kirjinta na mata bala'in zafin da ta kasa haɗiyewa. Dan zaro idanuwa Laila ta ce, "Lafiya kike kira na haka kamar zaki buge ni? Oh, are you angry ne saboda mijinki ya ci ni da safen nan? Ke da kike matan shi bai ci ki ba?" Wani dariya Lailan ta yi ganin kishi da ɓacin rai ƙarara kan fuskan Farra. Cike da iya kirsa ta ce, "Kinga irin roƙona da ya rinƙa yi kafin ma na bari ya sexing ɗina? Actually na ma manta." Ta ɗan zaro idanuwa sannan ta nuna Farra da yatsa ta ce, "He told me kin mai ƙarama. Banda haka you are too local. Babu abin da za ki yi mai. Kin san Zain is a bad boy. Tun yana secondary school yake cin mata. So kawai dai kin mai kaɗan ne. Ba kya da qualities ɗin da Na tambaye ki ne? Na tambaye ki all these things ne da kike faɗa min, Laila?" Farra ta yi magana muryanta a zafafe, idanuwanta na ɗan kaɗawa kamar ma mai shirin yin kuka. Ta ce, "Beside, you are liar, you are lying. Ƙarya kike, babu abin da zan zai yi da ke. Idanuwanki kaɗai ma da suka kumbura tsabagen kuka sun tabbatar min da hakan. Don haka ma ki tashi daga gabana, ki je ki ci gaba da rainon zuciyanki, cause Zain ya riga da ya barki har abada. Is a married man now. Marry to me, Farra." Wani kalan dariya Laila ta yi, irin dariyan nan mai ciwo, tana tafi da hannuwanta sannan ta tsaida dariyan ta kalli Farra ta ce, "Har wani alfahari kike da auren Zain? Oh, har kin bani tausayi. Bari ki ji, Zain will never be loyal to you. Yadda Zain ke ma kowace budurwan shi ba zai treating naki anything less than that ba. Duk yadda zai yi sai yayi ya ga ya same ki, ya ci ki son ran shi. Bayan kwana 2 ya bar ki, ya ci wacce ma ta ki komi, komi da komi. Wacce ta ki komi da komi na ɗiya mace. Kin san kalolin matan da Zain ya ci ba za su ƙirgu ba. Kalolin matan da ya ci babu abin da ba su ki da shi ba. Zain ya ci yaran baturai masu kuɗi da aji da ilimi. Ɗaiɗaikun masu aikin jirgin baban shi ne air hostess bai ci ba. Zain ya ci yaran shugabannin nan na ƙasar mu da dama. Manya-manyan ƙasar mu ba yarinyar da Zain bai ci ba. Yaran senators, yaran reps. If you think ke ɗin nan da kike nan worthless, yarinya mara galihu, mara gata da kuma mara asali, saboda kina takama da igiyan auren Zain, zai ci ki ne tsaya a kanki. You are a mistake. You are mistaken. You are nothing but a trash to him. Bari ma na gaya miki wani abu, Farra. Masu kuɗi suna canza mata ne kamar yadda suke canza waya, takalmi, hula, wando da wasu sauran abubuwa na jikinsu. Yadda zai cire wannan takalmin ya saka wannan, haka Zain zai iya yi miki. Shawara nake baki tun yanzu, ki daina kuri kin yi aure, in har ma auren Zain ne a kanki, domin Zain does not have a heart, balle ma har heart ɗin soyayya. Ki rubuta ma ki ajiye, kin ji ko?" Wani kalan kuka ne ya na baƙin ciki da wani kalan sadness ke zuwan ma Farra, amma haka ta hana kanta ta daure. Laila da ke kallonta ta ce, "Saboda you are still young, shi yasa ma na gaya miki gaskiya tun wuri, ki san ma ki san nayi kafin ma ya maida ki bazawara. Kar ki zama wawuya da soyayyan da iyayen shi ke nuna miki. Mahaifin Zain will always choose yaron shi sau miliyan kan kowa. Duk da yaron ya so kashe shi har lahira ranar da ya kama Zain ɗin turmi da taɓarya a cikin jirgin shi, Zain na cin air hostess ɗin shi. Ya yi collapse a ƙasa. Don haka ma ba san.
Ba sa son ki, ɗansu kaɗai suke so. Da bai ce ki zo gidan nan ba, da ba za ki zo ba. Da bai ce a saka ki a makaranta ba, da ba za a saka ki a makaranta ba. Wise up, Farra, wise up. Anyway, bari na bar ki haka. Wuce ki shiga ki kai mai abincin shi. Laila ta yi magana tana bi ta gefen Farra ta wuce side ɗinsu abun su ranta fes fes. Ko banza ta shuka wani abu a zuciyan Farra. Ta riga da ta ma kanta alƙawari ko yaya za ta yi sai ta yi ta tabbatar ta watsar da wannan aure. Ta tabbata haƙurin Zain ya kusan ƙarewa. In har Farra bata bashi gindi ya ci ba, sai ya nemi wata hanyar da zai ci, don Zain will always be Zain. Wace ce ta daɗe take son fara wannan harkar? Tallan marubuciyar ce, sai ku haƙuri. Ta kai kusan mintuna 3 ta kasa motsi daga wajen da Laila ta barta. A hankali ta zare hannuwanta da ya share hawayen da ya zubo mata. Deep down bata ma san why maganganun suka mata zafi ba, suke mata ciwo. Zain ya ganta kuma ya Zain ya ga ya kuma haɗu da mata da suka fita komai da gaske kuma ya bar su, ita da bata da komai, bata da kowa, ko mahaifi ma bata sani ba, mahaifin da ya haife ta ma bata san shi ba. What made her even think zai natsu ya zauna da ita ko dai sannan ma ya so ta tsakani ga Allah? Kai, yadda ya saba iskanci haka ita ma zai yi da ita, kamar ma yadda Lailan ta faɗi, kuma baban shi will always always support him no matter abun da ya yi. Ya kamata shi ya kama shi and still dai yana supporting nashi har ma yau har gobe, yana bashi abun da yake so. Me kuma ya rage? Ita kaɗai ne za ta iya ma kanta gata. Gatanta shine makaranta, ta gama ta zama likita, shi kaɗai ne gatan da za ta iya ma kanta. Wani kalan ajiyan zuciya ta sauke, sannan ta karasa goge idanuwanta tas, sannan ta ɗaga kafa a hankali ta karasa gaban flat ɗin. Buɗe ƙofa ta yi ta shiga ɗakin. Sanyin AC ɗin ɗakin da ƙamshin turaren Zain ɗin duka ya cika hancinta da idanuwanta. Idanuwanta ta ɗaga ta kalle shi, ta buɗe su a hankali, tana son ƙamshin Zain sosai, yana ratsa zuciyanta, ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Ƙarasawa ta yi zuwa dining ɗin, ta ijiye tire ɗin, tana ƙoƙarin cire komi na tire ɗin ta ijiye akan dining ɗin. Kawai ta ga an ɗauke wuta. Da sauri ta ɗago kanta, ko ina a ɗakin ya yi baƙi baƙi ƙirin. Curtains na ɗakin su ne kawai da suke da ɗan haske. Bata san me yasa ba, but haka nan jikinta yayi sanyi. Zain na cikin falon kuma aikin shi ne, tun da ta zo gidan nan ma ba a taɓa ɗauke wuta ba. Suna da standard inverter. Kashe wutan ɗakin yayi saboda yana son ya mata iskanci, saboda ya sa Daddy ya turo ta side nashi kawo abinci domin a shirye yake. Wani kalan abu ta ji ya tsaya mata a wuya, a kufule ta ce, "Ka kunna min wutan ɗakin nan na fita, Zain, tun muna mu biyu." Kaman daga sama kawai ta ji an ɗauke ta kaman 'yar ƙaramar yarinya. Wani kalan yunƙurawa da wuntsulowa ƙasa ta yi, ta ce, "Ka sauke ni, me hakan? Me haka? Ina za ka kai ni ya Zain?" Kaman ba da shi take magana ba. Haka dingawa da ita stairs ya shiga da ita sama. Ko kaɗan bata gan shi ba, ko dan ma saboda daga waje take cikin haske shi yasa ma bata ganin komai, amma shi gani take, shi ganin ta yake ras. Bude kofan wani ɗaki ta ji yayi, yana shiga da ita ciki, yana mai da ƙofa yana rufewa. Shi ma ɗakin duhu. Wani kalan bankarewa ta yi za ta ƙwace kanta, kawai ta ji ta kan gado. Da sauri ta yunkura za ta tashi, ya bi ta, sai saman ƙirjinta ya danne ta. Cikin fushi ta ce, "Me haka Zain? Gadon da ka saba kawo 'yan matanka za ka?" Yatsan shi ya kai da sauri ya ɗaura akan bakinta, hakan ya sa maganan ya koma cikin cikinta. A hankali ce, "Ki shiru." Wani kalan bugawa ƙirjinta ya shiga, jikinta yana wani rawa. Jin ya hau kanta, tana jin ƙamshi da jikin shi ke yi mai bala'in daɗi, kamar ma daga wanka ya fito, dan he is so warm. A hankali ya matso da fuskan shi saitin nata, ya zuba mata wasu mayun idanuwa, sai a yanzu take ganin ƙwayar idanuwan shi saboda yadda suke ƙyalli. Lumshe idanuwa ya buɗe yana kallon ta, still dai a hankali ya ce, "You are the best and last woman da za ta taɓa shigowa bedroom ɗin Zain." Wani kalan maruru da ta ji ya tsaya mata a wuya, bata san lokacin da ta ce, "To, a ina kake kai sauran 'yan matanka?" Wani kalan kallo ya ma ƙwayar idanuwanta kamar yadda take kallon nashi ita ma. Lips ɗin shi ya ɗan motsa, ganin shi serious tana son ta ji, duk da ma bai so ya gaya mata dan he don't wanna hurt her. Murya can ƙasa ya ce, "The room a downstairs yake."
Ji ta yi ranta ya sosu ganin maganan shi ya tabbatar mata da ya dai ci matan kenan, but at the same time kuma ta ji sanyi ganin a ƙasa ya yi ba a nan ba. Ganin yadda idanuwanta suka yi yasa a hankali ya kai idanuwan shi akan kumatunta ya shafa. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "You are the only one I love and grieve for. Ba zan ƙara neman wasu mata ba, I promise you. I can't even remember the last time na yi wani abu da wata mace." Da sauri ta fara ce, "Aiko ko da safen nan ma ka yi." Kallon ta yayi da sauri cike da mamaki ya ce, "Ni?" A kufule ganin kamar so yake ma ya ƙaryata ta bayan ta ga Laila na fitowa daga garden nashi ta ce, "Eh, kuma ni ka ɗaga ni, kada ma ka ƙara taɓa ni, ka je can ka yi da wayan da ma suka saba baka irin su Laila." Da sauri ya ce, "I have nothing to do with Laila, I promise you, Angel." Ganin yadda yake mata ƙarya ya sa Farra ta ji ƙirjinta na tafarfasa in ma in ya so much in ya rage inda ma ya rage kawai sai ta kasa control ɗin wani kallon ture shi ta yi ta tashi ta ce, "Na san halayyanka na banza, but ban san har da ƙarya ma duk kana yi ba. Why will you be lying to me? Ka ɗauka ni yarinya ce because I am 18 years old? You think ban san abin da nake yi ba ne ko? Ko ni nan na kama ka da Laila sau nawa? Hmm? Shine zaka ce min you don't have anything to do with her? Yarinyar da ko yau da safen nan ma you ta kasa faɗin kalman sex ɗin. Ta yi maza ta yi shiru tana kama hannuwa da sauri tana toshe bakinta tana share hawayen da ta ji sun zubo mata. Ta miƙe zumbur za ta wuce, cak Zain ɗin ya riƙe hannuwanta. Hakan ya sa a zuciye ta ce, "Zain, ka sake min hannu." Murya can ƙasa yana tsayawa a gabanta ya ce, "Ba zan saka ba." Ƙirjin nata na mata zafi sosai ta ce, "Wallahi ka sake min hannuwa na na wuce na fita daga cikin ɗakin nan, in ba haka ba ko me na maka kai ka ja." A natse, still dey holding her hand so tight, ya ce, "Ki mini ko me kike so in har ma it will make you get all this anger out." Cikin wani kalan ihu tana ƙoƙarin fisge hannuwan da ta ce, "Ka sake mini hannu, ka sake min hannu, ka sake min hannu, bana buƙatan ƙaryarka. Listen Zain, I will never be one of your victim wallahi kuwa. I rather leave this house da in yi rayuwa da kai a matsayin mata. You are nothing but mazinacin mutum, mayen mata, ɗan iska, ɗan giya da kuma ɗan taba. Ka saba ci kana dumping, kana canza 'yan mata kamar yadda kake canza agogo. You think ni ma za ka min yau ne? Za ka yi min hakan ne? Ba zai taɓa yiwuwa a gare ni ba. Ni ba zan taɓa aminta da hakan ba." Girgiza mata kai yayi a zuciyan shi na wani kallon numfashi, zuciyan shi na wani breaking duk da he is trying to be strong kamar yadda ma dad ya ce ya dinga yi, amma he is find it difficult. Ya ce, "Farra, my feelings for you are real." Cikin ihu kamar ta samu yaranta ta ce, "Is a liar, Zain. Tell me, do you want to sex me, yes or no?" Hankali ya ce, "Yes, babe." "Ka rufe mini baki, ban san na ji a word from you, liar. Ka koma wajen 'yan matanka and sex them. Idan ma na fita, I can even call Laila for you. Amma ni dai Zain na fi ƙarfinka har abada. Mazinaci, a liar like you ba zai taɓa samuna ba. Sake min hannu." Ta fisge hannuwanta za ta wuce, Zain ya saka hannuwan shi ya ƙara kama hannuwa a zuciye ta juyo ta ce, "Ka sake riƙe ni sai na wanka maka mari." Wani kalan zafi Zain ɗin ya ji a ran shi. Fisge hannuwanta ta yi za ta juya, ya sake saka hannuwa ya kamo hannuwanta juyo da ita. Idanuwanta sun riga da sun juya, ba ta yi wata wata ba ta ɗaga hannuwa sama jika ke ƙau ta wanke Zain ɗin da wani arnen mari. Sannan ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ko duniya za su taru su kira ka mijina, I don't consider you one, Zain. Ba zan taɓa so ƙasƙantaccen bawa mai halin ɗan uwa irinka ba. Ba zan taɓa haɗa jini da mazinaci ba. Ba zan taɓa haɗa jini da ɗan shaye-shaye maƙaryaci ba. Be warning, Zain, and stay away from me. Idan gigin kuɗi ya sa kana jin za ka iya samun kowace mace da kake so, be it farar fata ko baƙar fata, ni Farra Muhammad na fi ƙarfinka, ba za ka taɓa samuna ba." Tun daga yatsan da take nuna mai Zain ya bi da kallo, hannun shi na kan kuncin inda ta mara. Hawaye ya wani gangaro daga idanun shi shar tun da yake he has never felt insulted kamar yadda Ya ji yau. He needs to show this girl he is a man, as Dad always say. Ya daina nuna mata he is weak, za ta raina shi. Show her kai ne mijin. You dominate anytime ka ga dama. Wani kalan saukar da yatsansa ƙasa. Wani kalan saukar da yatsanta ƙasa Farra ɗin ta yi, sannan ta juya fu za ta wuce, cak ta ji Zain ɗin ya riƙe hannuwanta. Hakan ya sa a zuciye ta juya tare da ihu za ta kai mai wani mari. Zain, cak Zain ɗin ya riƙe hannuwan nata kafin nan ya sauka kan fuskan shi yana wani kalan kallonta da idanuwan shi da suke jajir. Ya ce, "I love you with every single thing that I have in me, Farra. You are my first love. Dan ban taɓa jin ina son wata ba kaman ke. Ban taɓa jin farin ciki ɗina even for my bad parents da suka haifo ni duniya ba sai ke namawa. I was ready to change for you. I stopped going to club for you. I stopped smoking or drinking for you. I stopped sexing women for me." Zain bai taɓa zama for good one day ba tare da mace ba, balle ma har na 26 days ba mace. I did all that for you. Sex and smoke are my happiness, but na daina wannan abun saboda ke. Mahaifina was in battle dying, but hakan bai hana ni having sex ba. But ni ne yau Zain na zauna ban yi ba saboda ke Farra, the only girl I love. Kin san da yaya ma nake bacci every day? Ana yi mini tayin sex, ana roƙona na ci, but because I want to be a better man for you. I want to be a better husband wanda zaki gani ki alfahari da shi duk naki. Na daina, but all I get is beating, molestation and insult from you. You are so rude, arrogant to me. Who do you think you are? Fuck you. Ya danna mata zagi a fuska. Kamar ma irin yadda yake ma kamar Zain ɗin shi na Turai dai. Ran shi ya yi mugun tsananin ɓaci, wani kalan kallon shi ta yi Farra ta nuna kanta, lips nata har rawa take, ta ce, "Ni ka zaga?" Cikin fushi ya ce, "Yes, you Farra, I say fuck you. Who are you? Who do you think you are to be treating Zain like that?" Ha. Yayi magana hawaye na fito masa daga idanuwa ya ce, "I can bang and screw your pussy right now. Can you stop me? What can you do? I'm your husband. You are my wife. If you want peace, I will give you peace. If you want shit, I give you shit, yo." Juyawa Farra ta a zuciya za ta wuce, wani kalan fisgo ta yayi sai da mata ihu. Wayyo! Cikin kalan muryan Zain ya ce, "You don't walk out on Zain when I am talking a girl." Cikin fushi ya kunna wutan ɗakin yana riƙe da ita, idanuwan shi sun yi jajir kamar yadda nata yayi. Hawayen kan fuskan nashi ya share da bayan hannuwa ya kalle ta. "I am all you. Listen, Farra. Zain mashayi ne, yes. Zain mazinaci ne, yes. Kuma sai kin haɗa jini da ni tunda that's what you hate the most." Cikin wata kalan murya ta ce, "Allah ya tsare ni, ka sake ni ko na maka ihu na tara maka jama'a." Cikin tsananin fushi ya ce, "Ki tara mutanen duka duniyan nan har da na ƙauyenku. I'm going to sex you. Ko da ma za su cika ɗakin nan ne a gaban kowa. Farra, ke ma kin san mijinki is shameless. You can't shame the shameless. I will fuck you the way I did to all my other women." Da sauri ta ce, "Wallahi don't you dare, Zain." Cikin wani kalan kakkausan voice ya ce, "I will want to see the extreme abun da zaki iya min idan na yi, Farra. Kin ji ko? I will fuck you so deep that you will be hugging me to stop. I want to see the extreme abun da zaki iya min. Kin ji ko? I will fuck you so deep that you will be begging me to stop." Rawa jikinta ya fara tana ƙoƙarin buge mai hannuwa ta ce, "Zain, I'm warning you, kar ka min komi." Cike da zuciya ya ce, "Wallahi sai na yi miki, sai na yi miki, sai na yi miki. Duk abin da miji ma zai iya ma matar shi yau sai na yi miki. I will make sure jini na da naki yau sun haɗu. I will make sure I pour all my money in you. I will make you beg for mercy."
Cike da taurin kai ta ce, "Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba." Tashin hankali. To, ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba dai, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.